Sun yi haɗin gwiwa na 'yan fashi da makami kuma da kashin gilla. Wagga laihin ita kaɗai, in dai laihin ya tabbata, mutum hukuncin kashin kai ne yake mishi. Kuma hukuncin kashin kai har yanzu yana nan cikin kundin tsarin mulki na Nijar, ba a tushe shi ba. Duka laihin da laihin hukkawa an ga tara da kun ga gana nake gaya muku, wai dalilin sun ɗauki mota, alo alo, ku hito gobe mu yi murna, ɗan takararmu Muhammad Usman ya ci zaɓe. Bayan Muhammad Usman shi ma ya ce ya ci zaɓe da kashi 50.30. Shi ma bayan da Bazoum ne ya ce shi ma shi ya ci da CENI ta gayi résultat. Ai CENI ba ita take gaya résultat ba, ita CENI hahaɗa na take yi, babu wani abu take, babu shari'ar da take yi a ciki. Duk wani abu wanda ya lalace, wanda bai ba, ba ta taɓa su, ba ta gyara su, haka ta tunguma ta kai. Wanda yake ƙara magana na ƙarshe shine kotun zartar da zaɓe ko constitutionnel. To Cour constitutionnelle ba ta yi ma magana ba, shi ya ce ya ci zaɓe, shi candidat Bazoum. Kamin ma haka nan, ai Tawa ya yi discours, ya yi magana, ya yi jawabi, ya ce shi zai ci zaɓe, kuma idan ya ci zaɓe, wanda ya ce bai yarda ba a hito a gane shi. To ai mutane abin da ya kamata su gane daga cikin wannan magana, turan nan ne a ya ce shi ya ci zaɓe, kuma turan nan ne ya gaya mana cewa da 'yan Tawa su ne za su ba shi ya ci zaɓe. Kenan ku 'yan Tawa, wanga zaɓen da zan ci, ku ne za ku sa in ci shi, kuma ke in na ci shi, ina gaya muku wanda zai hito a ce bai yarda ba, da mu da shi ne. Wagga magana da ya yi Tawa, ya yi ta wani wuri. To abu ne wanda yake kun ga mutane an zo an yi bincike gidajensu, kuma ya ka zo aka yi bincike gidajensu, ɗakin magidaci kawai ake shiga. Kuma bayan an shiga ɗakin magidaci, takardu ne ake nema, wai ina ne suke hujjojin Muhammad Usman, a riƙe su gayya kai su Cour constitutionnelle. Ga burin abun ba. Shi ne yanzu an ga laifukan duka da na gaya muku su kai gaban juge, juge ya ce ya ba mutane kason talala. Ai kun san abun, hankali zai gane cewa da bai da wani muhimmanci. To abu ne suke cikin tsoro, sun hirgita, su kama wannan, su kama wannan, kama dungu, kama mari. Ai dan kun kama Hamma, kun kama wa, ba shi ba ne zai régler problème. Problème ga yana inda aka ce kun yi sata ƙuri'a, kuma kun yi sata ƙuri'a sai ku ce Allah ya baku. Mutum ya yi sata yau ya ce Allah ya bashi. To Muhammad Usman ya ce ba zai yarda ba, bai buƙatar yayi wani kuwa, wani yana wani harguwa, wani. Muhammad Usman démocrate ne. Duk cikin wannan abun ai kowa yana da hankalin da cewa da yau akwai rashin yarda tsakaninmu da hukumar da za ta yanke mana shari'a. Duk da mun san da akwai rashin yarda dangance da abin da ta yi baya, ko ma wanda ba ɗan Nijar da ya ji ya saurari abin da wannan Cour constitutionnelle ta yi can baya, ba zai ba ta yarda ba. Amma duk da haka nan, Muhammad Usman ya ce hukuma ce a bar ta a gaban abin da za ta yi. To ta yi abin da za ta yi mu gani. To bureau électoral kin da bai yi aiki ba, ƙaƙa ne su délégués mu za su samu masu ce ga kurakuran da an kai? To kenan wa'annan bureau de vote ya ce a komo a diba su. Don haka wakilan shi na hukumar zaɓe jihar Tawa suka ƙi sa hannu résultat wa'annan na hukumomin 12 na zaɓe na jihar Tawa. Kuma muka ce wa'ancan wakilan shi ne mai su ma sun ƙi sa hannu. Yanzu takardun duka an kwasa an kai ma kotun zartar da zaɓe. Babu signature kinsu aka kai, ƙaƙa magana za ta kasance? Kuma in an yi kwaikwayon signature kinsu an kai, ya magana za ta kasance? Tunda mu mun ɗauki spécimen, mun ɗauki hoton signature kin duk délégué kinmu. Kenan in mun zo ta signature bisa PV wanda ba ta délégué mu ba, ai mun san wani ne can daban ya yi ta. Kenan ba a ce muna délégué mu dan baya bureau de vote ta saura gare mu. Alhali kun warce délégué ga ganin ga ba da délégué ne da akwatin zaɓe duka su ɗauke délégué na wa'anga wurin wanda na gaya muku kwam daga Tawa aka kawo su, sai suka kwashe su kai cikin daji duk ko ina aka lallaɓe su. Yanzu ana nan sai wata mace daga cikinsu ta yi kira, suka gane da ta yi kira, Kuma aka gudda su. Ana nan kuma wani daga cikinsu da ya samu ya kutuba shine ya zo kawo wanga labarin, musamman abin ga wajen représentant na Muhammad Usman, CENI départementale ta Cintabaraden. A zo a sake lissahi, in lissahi ya kasa, ko ma zaɓe sai a sake jihar Tawa. Aka yi zaɓe duka cikin Nijar, balle jihar Tawa, don a samu a walwale matsala, a samu kwanciyar hankali. Ai hanyar neman kwanciyar hankali, ko ni nisan ta ita ce ya kamata a bi. Amma bisa ga tambaye-tambaye duka da kun ka yi, ni sai in ce wanga kamun ba shi ne zai walwale matsalan mu ba. Abun da wanda zai walwale matsalan mu, a yarda a zo a yi adalci, a samu kwanciyar hankali. A taƙaice dai kun ji abin da zan ce muku, don saboda su wa'anga représentant na CAP 2021 da ake nan ana ta musu tuguma-tuguma, irin abin da sun kai ya kamata a ce ma an jinjina musu. Tunda duk wani abu suna nan suna ce ma mutane, a'a, Muhammad Usman ya ce ku dakata a yi ko a ga abin da za ya ba da, suna contenir kin mutane. Don saboda in ba ya aniya ba, su ma abin gare su zai kai. Kaka an kai da sai ni. Yanzu in sun ce jira ne suke don suna jira ma. Yanzu an ce ba haka nan ba ne. Da ku wanda kuke bisa ikon yanzu, da su wa'anga 'yan CAP 2021 da suke son su hau iko, duka fa sanda guda za su sa su bige ku ha. Ya musu kashedi, ya ce dossier ba mutuwa ya yi ba, yana nan duk lokacin da ya tuna zai kire su. Sai ya zama to ga lokacin da ma muke magana gaban juge mai bincike, sai aka ce muna an kama wani Abdurrahman Saidu, wanda shi ne rapporteur ido da kunnen Muhammad Usman a reshen jihar Damagaram na gundumar Damagaram gaba ɗaya na zaɓe. Aka je aka kama shi. Yanzu kuma na nan kamin mu fara wagga magana da ku, aka kire ni aka ce an kama Sheku. Shi Sheku ba wanda juge ya saki ne, kuma yanzu procureur ya kama shi. To, inda ake neman a walwale matsala, shikenan sai ana wanga tsokane-tsokane, tashina-tashina, sai ya zamanto yau su masu iko su ne suke hassada tashin hankali. Tun da yau ku ce ku je ku yi bincike gidajen mutane, alhali bisa ga maganan abin da ma ba a yi ba. To, ai ana nan ana gai su polisai da suke tashi su je su yi wannan binciken, ko su tashi su je su hana ma mutane, menene ake cewa, su yi taro ko su nuna murnar su ko ɓace ransu. Ai iyalansu suna nan zama tare da mu. Ai kuma duka abin da muke ji su ma 'yan Nijar ne suna jin shi. Wannan abun musamman yanzu duk an liƙe abin ga takwana kame internet, duk an liƙe gurbin cibiyoyin siyasar su, an liƙe. Alhali su wancan nasu yana buɗe, kuma cikin kamu su ɗaya ake kamu. To kun gani, wanga hihito, wanga bambanci, wanga wariya, wanga son rai, to zai kai mu ga ɓacin rai. Ba wata ba, ya kamata a sa ma zuciyoyi ruwan sanyi. Tun da alhali shi wannan mutumin, wanga bawan Allah Muhammad Usman, yana nan yana taushe mutane. To, in kuka kai shi wurin da bai iya taushe mutane, to za su iso duka ga abin ya kai matsala.
To akwai magajin gari na
shiya. Eh, haka nan ne. Kamun wanda an kai ma, kamun wanda an kai, kaga a tugumi magajin gari da laihi, a hanyoyin kama shi da hanyoyin riƙe shi ba ɗaya yake ba da irin namu. Kuma duka an je an kama su, an buga, an yi haka, an gama duk. Shi ne nace muku abu ne ake yi na cikin tsoro, an kasa bambanta ɗan duma da kubiya. Ai ko ma kana son ka zargi mutum, ka yi abun da hankali zai gane. Yanzu shi wanga abun ba kumiya ne ba? Duka ku sa wanga abun, ko terrorist ba a sa ma wanga laihin ba.
Kamar ya matakin kama magajin gari yake a dokance?
Mataki, alkali mai zargi na kotun koli shi ne yake da incin ya kama su. Ko da yake daga ciki yana iya ba umarnin alkali mai zargi wanga na ƙasa ya yi shi, amma alkali na kotun koli shi mai zargi, alkali mai zargi na kotun koli shi ne yake da incin ya yi interpellation, ya ce a kama su, a kama su. Kuma ba haka aka yi ba. Kuma kamun su inda ya kamata a riƙe su, idan ma ya kai a riƙe su, ba nan ya kamata a riƙe su ba, cikin gundumar su inda suke. Kuma magajin gari, kai wanga mai tambaya, shi magajin gari, ai Ai in akwai wanda bai son a kare gari, magajin gari ne. Baka ga ko 18 Décembre aka yi ba, magajin garin ne hankalin su tashi za a yi, inda za a ce mawanga ya tashi, ya tashi, ya tashi. Aiki ne za a yi wani unwani jama'a, amma kaga dukansu su ne ake sa malahi. Su ma ta kansu suke wa wannan harkar ta jama'a, su ma ta kansu suke.